Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
To amma kuma kullum ai ita ya gani, idan kuwa haka ne zai nemo ta a duk inda ta shiga. Da wannan tunanin ne ya isa gida, amma kuma gaba ɗaya ya kasa sukuni, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Haka Hanifa ta koma gida ranta a ɓace da wannan mutumin, kallo ɗaya ta yi masa ta ji ta tsane shi domin da alama ɗan wulaƙanci ne. Soyayya na kasata ba ta sa komai a cikinta ba, ta yi sallah ta kwanta. Amina mata magana amma ta ji shiru. Kwance suke a kan gado ɗaya ita da wani garjejen ƙato bayan sun gama aikata masha'arsu wa iyazu billah. Yake ce mata, kaga Zinat uwar gida a gun Ahmad. Ta ce ba na son rainin wayo. Ka daina haɗa ni da wannan. Ya tafi ya kusan wata da watanni bai fi a ƙirga ba ya kusance ni. Bai da aiki sai kiran tsohuwar matacciyar matarsa. Takaicin haka ne kuma na bar kula shi, shi ma bai damu ba, dama ba nema na yake ba, duk da ina lura da shi kullum cikin yin azumi yake da shan lemon tsami. Ni dai ina zuba masa ido ne kawai, duk da ni ma yanzu na kasance ba kamar yadda. Hausawa na cewa dare mahutar bawa, a lokacin da kowa ke kwance yana ba ruhinsa salama, a lokacin ne Ahmad ke zaune saman katon gadonsa zaune ya yi tagumi. Ba komai yake tunani ba sai abin da yau ya gani, tuni rayuwar da suka yi da Hamida ta fara dawo masa, yana tuna yanayin da suka kasance. Tuni yanayinsa ya canja gaba ɗaya ya dawo wani. Domin sosai yanzu yake wahala don ko magungunan da yake sha ma ba sa mai aiki, don dama sai ya sha faɗa mishi idan aure zai ƙara wanda ya ƙara, don wannan ciwon cikin ya kusa zama ɗari a tattare da rayuwar shi. Bayan dawowar Saif daga ƙasar waje ke jin mutuwar Hamida sosai ya girgiza domin har ƙwalla sai da ya sannan ya mata addu'ar dacewa a gidanta na gaskiya. Haka ya dinga nukurkusu da ƙyar ya samu ciwon ya lafa, barcin wahala ya ɗauke shi. Sai gashi ya cikin mafarki ya yi mafarkin. Sai gashi ya tashi yana hawaye domin ya tuna matarsa abin son shi. Haka ya tashi jiki a sanyaye wanka ya sallah saboda yau ya makara sosai kasancewar bai samu barcin dare ba. Yana gamawa ya shirya cikin ƙananan kaya na shan iska kasancewar yau ba aiki. Don haka ya shirya Hamid ƙarami suka yi kyau sosai, ɗa da uba tamkar wasu Larabawa. Sumar nan ta kai ta kwanta luf baƙiƙirin sai sheƙi take, ga kaya iri ɗaya da suka sa. Haka suka fito da shi da ɗansa kasancewar baya cin abincin masu aiki. Ya ja yaronsa suka hau mota suka nufi restaurant. Kasancewar jiya ranta a ɓace yake bata samu ta ci kazar da ta saba ci ba ita ma. Wanda ta zame mata tamkar ibada. Ya sa tun safe ta tashi da kwaɗayin zuwa restaurant domin ta ci. Saboda sabon da ta yi da cin kaza kullum har wani iri ta yi. Kamar kullum yau ma wandon ta sa sai dai na yau ba kamar na kullum ba domin na yau ya matse ta inda kyakkyawar suranta ya fito. Sai ta sa riga mai ɗan tsawo ta ɗan sauko har cinyoyinta, sannan ta je gashinta mai yawa ta sa ribon ƙato ta ɗaure shi da shi. Ta samu jar hula irin ta mata ta sa domin da bata yi kwalliya ba, amma ta yi matuƙar yin kyau. Ki ta ɗauka na mashin ɗin Masa'udu ta fita daga gidan, direct restaurant ta nufa. Har yanzu a hargitse take domin kuwa tun jiya da aka mata abin nan zuciyarta ƙona take.
Duk inda ta fice sai an kalle ta, kasancewar ba a saba ganin yawancin mace ta hau babur ba, amma ita sai ya mata kyau sosai, sai ta bada wata kala, don kuwa neman sawa take a yi accident ma a kan titin saboda yadda ake kallonta. Direct restaurant ɗin da take cin abinci ta nufa, tana shirin shiga suka haɗe da wani gaye wanda da ganinsa kasan ɗan duniya ne. Ya ɗan shafa mata baya a matuƙar hasale ta juya, ta ɗaga hannu ta zuba masa mari rai a ɓace. Ta nuna shi da ɗan yatsa tare da cewa wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe, ni ba 'yar iska ba ce. Duk wannan abin a kan idon Ahmad aka yi da suke shirin shiga suma. Kusan daskarewa ya tsaye yana kallon ikon Allah. Yau ga Hamida tasa a tsaye sosai guy ɗin ya ji zafin marin shi ma cikin zafin rai ya ɗaga hannu zai rama marin da ta mai, ya ji an riƙe masa hannu ta bayansa. Yayyayi ya janye hannunsa ya kasa. Banƙaro hannunsa Ahmad ya yi cike da ɓacin rai ya juyo da shi ya ce, kana hauka ne za ka duki mace, macen ma kuma matata. A matuƙar razane Hanifa ta juyo ganin wani ɗan rainin hankali ne yake kiranta da matarsa. Ɗaga kanta ta yi. A nan ne ta ga mutumin jiya ne wanda ya nemi halaka ta, ta aiko dama da haushinsa ta kwana kuma ta tashi da haushinsa. Nan ta ƙara tsuke fuska ta ce, Malam, daga ina na zama matarka? Wai ku me yasa mazan yanzu ba ku da kunya ne? Ai na aka ɗaura aure na da kai da na zama matarka. Cike da jin kunya Ahmad ya saki hannun wancan, shi kuma kai ɗin in ban da dariya ba abin da yake. Don ko bai rama ba Hanifa ta biya shi. Ahmad duk da ya ji kunya amma a cikin roɗo ya ce shi dai ba don ya san cewar da shi aka binne matarsa ba, kuma ya san cewar duk wanda ya mutu baya dawowa, to tabbas ba abin da zai hana ya ɗauki Hanifa ya tafi da ita, domin ko ana ha maza ha mata zai buga ƙirji a gaban kowa ya ce matarsa ce. To amma wace ce wannan mai matuƙar bala'i kama da matarsa? Bayan kara ba sai ji yayi yaronsa ya saki hannunsa ya ruga dugu-dugu ya je ya kama Hanifa da ke ta zuba masifa yana faɗin mami mami don Allah da ƙwarancinsa yana cewa alamar da shiru. Shiru ta yi tamkar wacce aka ce ke ma ki tsaya, ta tsaya kallon yaron da bai iya magana sosai ba yana kiranta da mama. Kasa kwakwaran motsi ta yi duk da yaron kallo ɗaya ta masa ya shiga ranta, amma kuma sanin wanda suke tare da shi yasa ta ɗan yakishe shi daga jikinsa ta bar wajen, duk da bata gama faɗa-faɗan ba, amma yaron nan ya katse mata hanzarinta. Kasa zama ta yi ta ci abincin, don haka saya kawai ta yi ta fito da shi don ta fasa ci a nan ɗin saboda an ɓata mata rai. Fitowa ta yi ta mashin ta nufa hanyar gida. Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba shi ma wannan karan. Ya sa yaronsa a mota ya biyo sawunta. Mamaki yake yanda tana mace take tuƙa babur haka tana bashi wuta tamkar namiji. Bin bayanta yake har ya ga shigarta gidansu, sannan ya juya akalar motar shi. Tunda Hanifa ta yakice Hamid ƙarami daga jikinta yake kuka har da shashsheka, shi kansa mahaifin nashi sai da abin ya bashi mamaki. Yaro ƙarami amma har yake iya gane mai kama da mahaifiyarsa. Sosai Hamid yake kuka yana faɗin mama. Tsayar da tuƙin motar Ahmad ya yi ya sauka daga kan titi, ya yi fakin gefe ɗaya. Sannan ya kamo yaron ya rungume shi yana shafa bayan shi tare da faɗin shiru ɗan baba, me kake so? Zan kai ka wajenta ka bar kuka in baka cakulet kaji. Kai ya ɗaga alamar to, a haka suka nufi gida. Gaba ɗaya Hamid yaron da bai da rigima, amma ranar sai gashi shine da rigima da kuka. Daga ƙarshe sai da mahaifinsa ya danganta shi da zuwa asibiti domin abin ya yi tsamari. Tuni zazzaɓi ya sako wa yaron, amma duk da haka bai daina kiran mama ba. Gaba ɗaya Ahmad ya shiga cikin wani yanayi na tashin hankali. Ganin tilan ɗan nasa mafi soyuwa a zuciyarsa kwance. Gashi bayan yaron ya samu barci ya cikin barci ambaton sunan mama yake.
Ahmad kasa haƙuri ya yi domin ya tsorata da al'amarin yaron nasa, don haka ya bar Hamid a wajen matar mai gadi da take zaune, don dama ita ke kula da Hamid idan Ahmad zai je wajen aiki wani lokacin. Don haka da ita aka zo asibitin. Kallonta Ahmad ya yi wanda idanunsa suka yi masa jawur saboda damuwa da rashin lafiyar yaron nasa. A lokaci guda ya ce, "Mama, duba min shi, zan je nan kusa in dawo, ba zan jima ba." To, ta ce masa tare da mishi fatan dawowa lafiya. Ahmad yana fita ya zarki na motarsa ya shiga, ya kunna ya bar harabar asibitin. Bai zarce ko ina ba sai unguwar da ya ga Hanifa ta shiga, daidai ƙofar gidan da ya shiga ya yi fakin. Waige-waige fara yi, nan ya haɗu da wani yaro da ya fito daga gidan. Da sauri ya kira yaron, kasancewar yaron zai kai shekaru 14. Da haka ya shiga motarsa ya ɗauko hoton Hamida ya nuna ma yaron ya ce, "Ɗan samari, don Allah nan ne gidan wannan take?" Kallon hoton ya ce, "Eh, na san ta, Anta Hanifa ce, a nan gidan take." Nan Ahmad ya ma yaron tambayoyi, a nan ya tabbatar da cewa lallai ba da matarsa ba ce. A tambayoyin da ya yi ya ji cewar mahaifinsa Hanifa ya rasu, don haka ya ce ya shiga ya ce ma mamansa Hanifa ta yi baƙo. Aiko ya shiga ya faɗa. A lokacin Hanifa na ɗakin ta kwance tana danna waya. Ammi ta ce ma yaron ya yi ma baƙon iso. Yaron har ɓangaren Ammi ya kai shi sannan ya koma bayan Ahmad ya ba shi 2,000. Da sallama ya shiga, Ammi ta amsa tare da mai iso. Shiga ya zauna bayan ya gaishe ta cikin girmamawa. Amsawa Ammi ta yi cikin sakin fuska, nan ta ce, "Sai dai ban gane ka ba yaron," Ammi ta faɗa. Ahmad ya ce, "Eh mama, ba za ki gane ni ba, amma wani al'amari ne mai girma ya kani." Cike da mamaki Ammi ke kallonsa. Hoton Hamida ya ba Ammi wanda ya ruko shi a hannunsa. Amsar hoton Ammi ta yi tana kallon hoton cike da mamakin inda ya samu hoton Hanifa. Kallonsa ta yi tana neman ƙarin bayani. Ahmad ya ce, "Wannan ta jikin hoton matata ce." Cikin mamaki da razana Ammi ta kai dubanta gare shi, kallo ta ƙare mishi tsaf daga sama har ƙasa. Ta san sam yaron bai yi kama da mahaukata ba, to ko dai mashayi ne ya shawo ya zo gidanta ya sauke. Ba mamaki, ta ce a zuciyarta, kuma mahaukaci, dan yanzu lokacin sanyi ne, tana iya yiwuwa mahaukatan cikin kaya ne suka tashi suka yi ayari a gidanta. Kamar ya san abin da take ayyana a zuciyarta ya ce, "Mama, lafiya ta lau, ni kaina lokacin da daga yarinyar da ke gidan nan hauka ne kaɗai ban yi ba, amma kuma na kusa zaucewa." Nan ya ba mu labarin sa duk da na Hamida da kuma rayuwar da suka yi da mutuwarta da kuma haɗuwarsu da Hanifa har zuwa yau da yaronsa ke kwance a asibiti. Wani gwauron ajiyar zuciya Ammi ta sauke tare da cewa, "Tabbas dama na san wannan sirri dole wata rana zai bankaɗa." Hanifa ce ta ida shigowa falon domin tun shigowar Ahmad ta ji. Ta fito da ta gan shi tana shirin zuwa ta zuba masa kwandon masifa, sai kuma ta ja birki lokacin da ta ga hotonta. Da haka da sauri ta karaso bayan ta gama jin abin da Ahmad ya faɗa da kuma abin da Ammi ta faɗa. Da sauri ta zo ta amshi hoton, tabbas ita ce. Kallonta ta kai ga Ammi alamar tambaya. Share hawaye Ammi ta yi ta ce, "Hanifa, dole yau na faɗa miki asalinki tunda har wannan ɗan saurayin ya ganki. To tabbas ko da ban faɗa miki ba za ki ji a wani waje, a yanzu babu batun ɓoye-ɓoye." Gaban Hanifa ne yake dukan uku uku, wuƙi-wuƙi ta fara yi da idanu. Labari Ammi ta fara ba su tiryan-tiryan kamar yadda Hajiya Amina ta faɗa mata. Hawaye ne suka zubo ma Ammi da Hanifa lokacin da Ammi ta gama ba su labarin. Kenan Hanifa abokiyar tagwaitakar ta ce ko, a cewar Ahmad. Sauke ajiyar zuciya Ahmad ya ba tare da ya duba halin da Hanifa ta shiga ba ya ce, "Mama, dan Allah a taimaka ta je asibiti, yaro na ya ganta ko ya da hayyacinsa." Ammi ce ta kai kallonta ga Hanifa da take zaune, amma ba ta motsi. Yanayinta ya nuna kamar tana cikin firgici. An karar da Ammi ta yi ne kamar ma Hanifa ba ta numfashi ya sa ta taɓa ta Ai sai ji suka yi Hanifa ta faɗi a wajen. Hakan na nuna ta suma. Da sauri Ahmad ya zo ya kama ta a rikice har da hawaye shi ma kamar mace. Kamar mace cewa yake, "Mama, don Allah ki ce ta tashi, kar ta bar ni ita ma." Tashi Ami ta ɗebo ruwa ta yayyafa ma Hanifa. Haka nan take Hanifa ta saki wani nauyin ajiyar zuciya. A hankali ta fara buɗe idanunta suka sauka a kan Ahmad. Saurin tashi ta yi a jikinsa tare da haɗe fuska lokacin da ta lura tana rungume a jikinsa ne. Ajiyar zuciya ya sauke ya samu kansa da sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya ya saki wani murmushin da bai san yayi ba. Hawaye ne masu ɗumi suke bin kuncin Hanifa. Kallonta ta kai ga Ammi ta ce, "Dama Ammi ba ke kika haife ni ba." Daidai shigowar Masa'udu Daudu yana tafe yana karya ƙugu. Ya ce, "In ji ubanwa ya ce ba ita ta haife ki ba." Tafiya yake yana karkaɗa ƙugu yayin da hannunsa ɗaya ke kan ƙugun, ɗayan kuma ya riƙe haɓa. Ya ce, "In ji ubanwa ya ce ba Ammi ta haife ki ba." Wata harara Ammi ta watso masa wanda ya sa ya saurin shiga taitayinsa tare da yin shiru, amma duk da haka sai fari da idanu yake. Amici ta shafa fuskar Hanifa tare da sakin murmushi ta ce, "Hanifa, duk da ba ni na haife ki ba, wallahi ina miki son da ko mahaifiyar da ta haife ki sai haka, har abada ba zan taɓa bari ki ko maraici ba. Mu da ba a son mu muna da masu son mu ai," cewar Masa'udu Daudu. Kallonsa suka yi suka girgiza kai, Ahmad da duk ya tsani 'yan Daudu, amma wannan ɗin duk da halin da yake ciki sai da ya sa shi ya ɗan murmusa. Maraidaice fuska Ahmad ya yi ya kuma ya ce, "Don Allah mama a taimaka ta ji ta ga yaro na." Ami ta ce, "Yaro sai dai mu je baki ɗaya saboda ban san ka ba, ba zan iya baka yarinya ta ku je ku kaɗai ba." Murmushi ya ce, "Ba damuwa mama, hakan ma yayi." Masaudu ne ya saurin cewa, "A kin ji ki da wani batu Ami, ba gani ba babbar yaya me ba zan iya yi mata ba. Kin ga ki zaman ki kawai mu je mu dawo." Ya gama faɗa tare da yin fari da idanuwa. Da halin da Hanifa take ciki sai da ta ɗan dara ta ce, "Ami, kar ki damu, ki zaman ki, za mu je yanzu mu dawo. Yanzu ni da yaya kaɗai mun isa." To ba baki Masaudu Daudu ya ce, "Ki amma yarinyar nan ba dan ba dan ba, wallahi da sai na suburbuɗi bakinki. Me wani yaya? Ina laifin ki ce antima?" Ami ta kalli Hanifa ta ce, "Kin tabbatar kin san wannan ɗan uwan naki hankali ba wai isar sa ba." Shi dai Masa'udu sai murguɗa baki yake da yatsa na fuska. "Ba komai Ami, za mu je mu da insha Allah." Nan ta tashi ta ɗauko ɗan ƙaramin gyalanta dama yana bisa gado, riga da wandon da take sanye da su na Indiya, ta yi kyau sosai. Duk da har yanzu tana cikin alhini, tabbas da mahaifiyarta na raye da za ta yi fushi mai girma da ita, amma tun da ba ta raye ta yafe mata, ko ba komai ba ta bar ta ba inda za ta yi maraici. Za ta riƙe yaron ‘yar uwarta ta so shi, amma kuma har ga Allah ba za ta taɓa auren mijin da ‘yar uwarta ta aura ba, duk da ba su taso tare ba, bare su shaƙu. Bayan haka duk da Ahmad yana da kyau sosai, amma sam ita bai yi mata ba har ga Allah. Tafiya suka yi tare da yi ma Ammi sai sun dawo, ta musu fatan zuwa da dawowa lafiya, tare da yi ma jikan nata fatan Allah ya ba shi lafiya a cewarta. Masaudi shi ya shiga gidan baya yayin da Hanifa ta shiga gaba. Ahmad ya hau mota ya tuƙa, ta madubi yake ta ƙoƙarin kallonta. Tabbas wannan ta bambanta da Hamidarsa, domin Hamidarsa ba ta son hayaniya, sanyi gare ta sannan ba ta da faɗa. Saɓanin Hanifa wacce ko kallon banza kai mata to fa ka shiga uku, san ba ta bari ko ta kwana. Ko a yanzu da ta lura mutumin ya cika kallo sai da ta zabga masa harara tare da jan zaki. Masaudu kam sai daɗi yake ji ‘yar gidansu ta samu mai kuɗi, amma ya lura kamar gai ɗin bai kawo kallo wajen Hanifa. Shi dai da a ce shi ma zai samu miji irin wannan da ya caɓa, ka ji hauka wajen Masa'udu. A haka suka isa asibiti, shine gaba yayin da Masa'udu da Hanifa ke bayan shi.
Shiga suka yi ɗakin da aka ajiye Hamid. Ko daga asibitin da suka zo, Sani fa sun ƙara shaidawa cewa lallai wannan a cikin masu kuɗin ma shi na gaske ne. Shigar da suka yi ya yi daidai da lokacin da mai kula da shi tana ba shi haɗin dankalin Turawa wanda ake haɗa ma yara da kayan lambu masu haɗin vitamin. Yaron yana ganin wacce ta shigo sai ya fara murna yana ɗaga hannu tare da faɗin "Mama, mama." Da fara'a Hanifa ta je ta rungumo shi cike da tausayin yaron tare da son yaron lokaci guda yana ƙara shigarta sosai. Shi ma Hamid ya shiga jikinta yana ƙara rungume ta tare da sakin ajiyar zuciya. Karɓar abincin ta yana laƙe a jikinta ta bashi ya ci ya ƙoshi, a lokacin kuma bai rabu da jikinta ba.
Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku